Wannan saƙo ne daga Kabiru Jagaba Awareness Forum.
Masu kallon mu, kamar da kuke kallo, sunana Ahmad M Jalo, Malam Jalo. A yau dai gashi na kawo ziyara ta musamman a asibitin General Hospital da ke garin Gusau, jihar Zamfara, domin ganewa ido na wani irin cigaba wannan asibiti ta samu. In ji mata suka ce a yi na na yi saboda buɗa da jin daɗi. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi iya ƙoƙarinsa domin ganin cewa an tabbatar da kiwon lafiya a jihar Zamfara, wanda hakan ne ya sanya ya ɗauki dokar ta ɓaci akan abin da shafi kula da kiwon lafiya, tun daga gina asibitocin da inganta su da sauran duk abin da asibitin take buƙata wanda za a tafiyar da ita. Ku biyo ni domin ganin cewa yadda wannan asibitin ta canza ta koma tsari na zamani ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Dauda Lawal. Ku biyo ni mu je ku gani.
Tashi naki da wuya sai na tunkari ɗakin amenity. Ɗakin amenity ɗaki ne da ake ajiye mutane na musamman, amma a da. Duba da yanzu gyaran da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya yi a ɓangaren kiwon lafiya, ba maganar wani amenity ko makamancin haka. Wannan kuma ɓangare ne na kula da masu cutar ciwon ido. Ga dai kayan aiki na musamman da aka zuba a cikin ita wannan asibiti. Ga gini na zamani da aka inganta asibitin, abin da sai ka gani. Ga kayayyakin kula da majinyata da aune-aune da gwaje-gwaje da aka zuba, har ma da abin yin hoto ga majinyata. Duka dai wannan tsari da kuke gani na His Excellency Dr. Dauda Lawal na inganta asibitota da kiwon lafiya, shiri ne na musamman da zai inganta rayuwar talakan jihar Zamfara. Kafin yanzu asibitotanmu sun kasance a yamutse, a barkace, abun ba kyawun gani. Wanda ma wasu asibitocin ana kallon su idan aka kai ka sunan su kabari, salamu alaikum. Har wasu suke cewa idan ma baka kwanan ka bai ƙare ba, idan aka kai ka wannan asibiti ta Farida ko General Hospital, to cutar cizon sauro ɗai ta isa ta ƙarasa mutum zuwa barzahu. Wannan asibiti, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya inganta ta ta hanyar
na'urar sanyaya ɗaki, wato
to air condition, ga kuma wutar sola da za ta haska wurin ko babu wutar lantarki, wanda ko allura ka ta faɗi za ka iya duka ka ɗauka a cikin wannan asibiti. An inganta dai wannan asibiti fiye da tunaninka. Ga kuma wani ɓangare da ake ci gaba da aiki ba dare ba rana domin ƙara inganta wannan asibiti. Ga shuke-shuke, ga kuma solar panel wanda aka ɗora domin ba da hasken wutar lantarki da za a tsotso daga hasken rana. Asibitin dai ta inganta kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo da muke kawo muku a halin wannan lokaci. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin bawa gwamnati gudunmuwa ta yadda ya kamata domin ganin cewa an yi nasara. Mu guji ƙananan maganganu da furta abin da ba alkhairi ba daga bakinmu. Kada adawa ta sa mu kasa bayyana alkhairai na ci gaban da jihar mu take samu. Mu kiyaye furta abubuwan da ba su dace ba da bakunanmu. Kada mu manta cewa manzon Allah ya faɗa cewa falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Fatan alkhairi ga gwamnatin jihar Zamfara da mai daraja gwamna. Fatar Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka jihar Zamfara ta zamo ta wuce tsara gabaki ɗaya a Najeriya. Wannan saƙo ne daga Kabiru Jagaba Awareness Forum.